Yanzu nan ma mai na kwata-kwata na 500 ne na sa ciki, kuma yanzu ya ƙare. Kwata-kwata yanzu da niyya ta yanzu dan sha ko ₦1000 in je wurin da zan je wurin hulɗata, to kuma gashi babu gidan man, daga nan ma ban san inda zan je ba.
To, wani kira za ka yi ga ita gwamnatin jihar Zamfara a da su waɗannan masu sana'a na a zauna a teburin sulhu a fahimci juna ta yadda za kasuwancin ku zai ci gaba?
To, ni kira da nake gare su, su duba su gani komai riga ta so ka talaka ya ƙarewa. Komai riga ta so ka talaka ya ƙarewa, kuma talakawan ga lokacin da zaɓe sun ba da goyon baya ga zaɓen su da komi haka, kaga irin haka da an kamar musu, kaga ba daɗi sun ka jiya ba.
Tun baya ko shekarar ma da ta gabata babu gidan man da ya biya sama da 250,000 a matsayin haraji. So amma gidan man da zai biya 250,000 an waye gari an ce biya miliyan 1 har da wani abu. Idan za ka bi ni a sannu, ƙila za ka bi ni za ka ga insha Allahu duk gidajen man da aka Gusau ɗaya bayan ɗaya kowane za a rufe shi. Kuma insha Allahu gobe sauran local government 13 duka za a rufe gidajen man. Akwai jihohi maƙwabtanmu waɗanda suna ba da haraji wanda bai kai 1/5 ba na abun da aka ce ma bayat. Sannan abun da mai gidan mai wanda ke jihar Zamfara zai saya a wata, wa'yancan jihohin a cikin sati ɗaya ko sati biyu an sayar da fiye da haka. So ga tunani na hankali wanda ordinary person zai ɗauka, idan wannan zai sai da kaza a ce ba da 150,000, to wannan wanda bai sai da hakan ba, ba za ka ce baka 800,000 ba. So mun ta ƙorafi, mun rubuta takarda zuwa ga sakataren gwamnati so huɗu, mun rubuta ma jami'an tsaro, amma duka abun nan bai ci tura ya ci tura aka ce ma abun ko me. Mun zauna da ita ofishin kwamishinan harkar kasuwanci, amma zaman nan ba mu samu mun ka daidaitu da su ba, saboda abun da ta kai ta yi tsaye kan ita abun da ta rubuta, ba gudu ba ja da baya. Mu kuma muna kare mutuncin kasuwancin mu ne. Mu a hukumance, a ƙungiyance, ba mu ce ba za mu ba da haraji ba. Mu muna nan tsayi da daka za mu biya haraji, amma haraji wanda mun ka fahimta tsakaninmu da su na daidaito.
Sha'anin bayar da haraji sha'ani ne wanda ya zama dole ga dukkanin 'yan ƙasa, musamman masu son ci gaban wannan ƙasa. Wanda haka ne yasa gwamnatoci kan ɓullo da shirarwa domin karɓar haraji ta da za su ji daɗin gudanar da ayyukan ci gaban ƙasa. Sai dai wani lokacin akan samu rashin jituwa tsakanin masu karɓar harajin da ko masu ba da harajin, wanda akan haka ne yasa aka samu rashin jituwa tsakanin ƙungiyar masu gidajen mai na jihar Zamfara da kuma a hukumar tattara haraji ta jihar Zamfara, wanda har aka waye gari ita hukumar tattara harajin ta jihar Zamfara ta fara kulle gidajen mai a jihar Zamfara saboda rashin biyan su shi wannan haraji kamar yadda ya dace. A lokacin da ƙungiyar masu a gidajen mai na jihar Zamfara suka ga wannan mataki da aka fara ɗauko membobinsu, wanda akan haka ne yasa suka taru shugabannin ƙungiyar wanda sun ka ɗauki matakin shiga yajin aiki na sai baba ta gani, wanda akan haka ne yasa sauran gidajen man da ba kai ga kulle su ba sun ka zagaya cikin garin Gusau, inda sun ka tabbatar da cewa duk inda wani gidan mai yake wanda yake ba da mai an tabbatar da cewa an kulle shi. Da suke bayani a lokacin da suka tara 'yan jaridu, sun bayyana cewa sun ɗauki wanga matakin ne kasancewar tsawwala masu da ta hukumar tattara haraji ta jihar Zamfara ta yi masu, wanda sun bayyana cewa abun da suke sa bayarwa a wasu jihohin a nan jihar Zamfara abun ya wuce wuri, wanda kuma sun yi dukkanin iyayensu domin ganin cewa an rage masu waɗannan kuɗaɗe, amma abun ya ci tura. Mun zanta da su inda sun kamu na bayani dalla-dalla halin da suke ciki da kuma kiransu ga gwamnatin jihar Zamfara a kamar yadda za ku ji.
Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Yahaya Motors. Ni ne mataimakin sakatare na ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu na jihar Zamfara.
Ga kun kira mu da gaugawa a wannan gidan mai na Mega Station da ke Gusau jihar Zamfara. A mene ne makasudin taron ku a wannan wuri?
Makasudin taron mu shine, da farko hukumar haraji ta jihar Zamfara ta rubuta ma gidajen mu haraji daga naira miliyan 1.5 ko kuma miliyan 1 da wani abu zuwa mafi ƙaranci shine 400,000 da wani abu. So mun rubuta musu takardar ƙorafi cewa Wannan haraji ya yi yawa, duba da cewa jihar Zamfara ko makaho kake, idan ka shigo jihar Zamfara da kan lalaba za ka san da cewa ana aiki. Amma kuma ana diba da cewa ya yanayin kasuwanci yake tafiya a jihar Zamfara. Akwai jihohi makwabtanmu waɗanda suna ba da haraji wanda bai kai 1/5 ba na abin da aka ce ma bayat. Sannan abun da mai gidan mai wanda ke jihar Zamfara zai saya a wata, wa'yancan jihohin a cikin sati ɗaya ko sati 2 an sayar da fiye da haka. So ga tunani na hankali wanda ordinary person zai ɗauka, idan wannan zai sai da kaza a ce ba da 150,000, to wannan wanda bai sai da hakan ba, ba za ka ce baka 800,000 ba. So mun ta ƙorafi, mun rubuta takarda zuwa ga sakataren gwamnati so huɗu, mun rubuta ma jami'an tsaro, amma duka abun nan bai ci tura ya ci tura aka ce ma abun kome. Mun zauna da ita ofishin kwamishinan harkar kasuwanci, amma zaman nan ba mu samu mun ka daidaitu da su ba, saboda abun da ta kai ta yi tsaye kan ita abun da ta rubuta, ba gudu ba ja da baya. Mu kuma muna kare mutuncin kasuwancin mu ne.
A ganin cewa kamar da kuka faɗa, ya ƙungiya ce gari a kuma sana'a ta sai da mai kusan babbar sana'a ce a ƙasa baki ɗaya. Haka zalika dukkanin jihohi da ma ƙasa da sukan dogara ne da su kuɗaɗen shiga. Akwai wani ƙari da kun ka samu wanda a da da kuka biya wanda yanzu abin ƙarin ya yanayin ƙarin yake?
Sai dai raguwa.
Ma'ana a shekarun baya nawa kuke biya kuɗin haraji, yanzu kuma wani irin
A shekarun baya ko shekarar ma da ta gabata, babu gidan man da ya biya sama da 250,000 a matsayin haraji. So amma gidan man da zai biya 250,000, an waye gari an ce biya miliyan 1 har da wani abu. So kaga hankali ba zai ɗauki wannan ba. Sannan kasuwancin ga a bayyane yake, ba abu ne na ɓoye ba.
A kamar yadda kun faɗa cewa ƙungiya ce gari, da kun ka je kun ka tattauna da ita daga ƙila miliyan 1 ɗin zuwa sama, wacce matsaya kun ka cimma na cewa ƙila za ta rage muku wani abu?
Matsayar da muka cimmawa da ita ba matsaya ba ce, saboda ta yi tsaye ne kan wata gaba wadda mu kuma kaga ba za ka ɗauki jarin ka miƙa da sunan kana jin daɗin ka biya haraji ba. Za ka ɗauki ita haraji kana biyan shi ne in ka ci riba. In ma maganar cewa ka ɗauki waɗannan kuɗi ka ba da gobe, in ka ba da gobe kasuwancin za ka lalata.
A to ganin cewa ƙila ƙungiya ce gare ku kuma ga alama kuna da yawa a jihar Zamfara. Gashi mun tarar da kun rufe ta a ƙofar shiga da fita wannan gidan mai. Me haka ke nufi?
A'a, wanga mataki ba mu mun ka fara ba, saboda a lokacin da mun ka ɗauka muna tattaunawa da ita, mun gaya mata ta ɗauki mataki na ƙarshe.
Wannan gidan mai kuna rufe shi ko kuma rufe shi?
Eh, wannan gidan mai mun ka rufe shi.
Menene yasa kuka rufe shi?
Abin da ya sa mun ka rufe shi, ta hito ne ta fara rufe gidajen man wasu daga cikin membobinmu. So mu kuma a ƙungiyance ba za mu zauna muna kallo ba ka ci zarafin abokin kasuwancinmu. To don haka idan za ka rufe gidan man wanga ko ka rufe gidan man wancan, to za mu haɗa kai gaba ɗaya, kasuwancin gari namu ne muka yin shi. Don haka za mu haɗa kai mu rufe kasuwancin nan, mu ja baya mu jira mu gani. Don haka muna ba al'umman wannan jiha haƙuri da cewa wannan mataki da muka ɗauka ba na son zuciya ba ne, mataki na kariyar kasuwancin mu muka ɗauka.
A kan hanyar mutu zuwa wannan gidan mai ko wani gidan mai da muka tarar da cewa a wasu jami'ai na gwamnati da kuma a wata hukuma suna ƙoƙarin rufe shi.
Hukumar harajin ce ta ƙoƙarin rufe gidan mai.
To kuma ga kuma kun hawa rufewa da kanku.
To ai taimaka Taimaka musu ne muka idan mu rage musu aiki.
Me wannan mataki ke nufi?
Kaga idan an ruhe ma wanga, an ruhe ma wanga, ni za a zo gare ni. To kaga kafin a zo gare ni, ni zan ruhe. Kaga maimakon suna yawo suna ruhe mutane gidajen mai suna cin zarafin su, kaga idan kowa ya ruhe gidan mai, kaga sai kowa ya huta.
A ka ce cin zarafi. Akwai bugu ko kuma ƙoƙarin kama wasu jami'ai ko kuma kila shugabannin gidan mai wanda kuka ɗauka?
Abin da muka ɗauka cin zarafi, duk wanda zai ruhe maka hanyar cin abincin ka, to ai cin zarafi ne mu gare mu.
To yanzu ga kun zo kun fara rufewa ku da kanku. Hakan na nufin wannan gidan mai kasancewa ana ganin kamar a Gusau shi ko in ce a Zamfara shine babban gidan mai a Zamfara. Shi ɗaya ne za ku rufe ku ƙare ko kuma ya?
Yanzu idan za ka bi ni a sannu, ƙila za ka bi ni, za ka ga insha Allahu duk gidajen man da aka Gusau ɗaya bayan ɗaya kowane za a rufe shi. Kuma insha Allahu gobe sauran local government 13 duka za a rufe gidajen man.
Wannan yana nuna cewa kun je yajin aiki ne gaba ɗaya a faɗin jihar Zamfara ko kuwa iya Gusau ne kawai?
Yau a iya Gusau, gobe kuma gaba ɗaya jihar Zamfara.
To hakan na nufin cewa ba ku ganin yanayin da al'umma za su shiga Kasancewar shi sha'ani na man fetur kusan abu ne wanda aka amfani da shi yau da kullum.
To ai wannan ita ya kamata dibe wannan, saboda me mu wannan kariyar kai ne muka yi, saboda duk wanda ya ƙoƙarin ya zaunar da kai kasuwancin ka, to kai ko zaka tashi tsaye ka kare kanka.
Harajin da gwamnati ta samu kuka ganin ya yi yawa, akwai wani alfanu da yake hitowa daga hannun gwamnatin zuwa gare ku wanda gini da kuke da shi cikin jiha?
A'a, babu. A hukumance ko in ce a ƙungiyance ba wani tallafi da aka ba mu mu ƴan ƙungiyar mai ta jiha ko kuma zuwa ta ƙasa gaba ɗaya.
Kamar wannan rufe ma gidajen man za ku ɗauki kamar kwana nawa ne? Yawanci yajin aiki in za a je shi aka ɗauki shi kila na gargaɗi na kwana 2 ko kwana 3 ko sati. Ku naku na me?
A'a, ba mu ce maka ga ran da za mu buɗe gidan mai, saboda in yanzu na buɗe wanga, to shi wanda an ka rufe mai shi ya zai yi? To don haka in kaga an buɗe gidan mai, sai an mun kai samu maslaha, kuma mu muna fata haka a samu daidaito tsakaninmu da su.
Yawan tsakanin ku da ku samu matsala?
Da hukumar haraji ta jiha.
A su a talakawan jihar Zamfara za su ci gaba da kokawa da kuma menene saƙon ku zuwa gare su?
Saƙonmu zuwa gare su shine don Allah su yi haƙuri. Wanga abu ba cikin jin daɗin mu muka yi ba. Su kansu idan za su zauna su fahimta, za su fahimci abin da muka nufi. Sannan yau da gobe sai in kana kasuwancin ga za ka rayu. So don haka shi kasuwanci mu mun ɗauke shi shine rayuwar mu gaba ɗaya. Su kuma duk wanda ya kawo wanga attack ga rayuwar mu, to kaga dole mu yi tsaye sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Sannan akwai wani bayani da nake so in ba da. Mu a hukumance, a ƙungiyance, ba mu ce ba za mu ba da haraji ba. Mu muna nan tsayi da daka za mu biya haraji, amma haraji wanda mun ka fahimta tsakaninmu da su na daidaito. Duk idan za ka ai kasuwancin gana mu ba ɓoyayye ba ne. Yanzu in nan za ka zo ka isko gidan mai mai suna kaza, idan ka je Sokoto ko Kano ko Kaduna za ka ga akwai wani irin gidan mai irin wannan suna. So ni da nake biya haraji wata jiha na san abin da naka biya.
Yanzu dan mana misali, a wata jiha kamar nawa aka biya kuma nan nawa?
Yawwa, akwai jihar da makwabta muke da sunan, sun baka dama za ka biya ₦200,000 ga duk gidan mai, dukkan haraji gaba ɗaya, kowane irin haraji. Sannan idan za ka biya na shekara 3, akwai tallafin da ita gwamnati ta cire maka, za ka biya ₦500,000. Su kaga shi wannan ya nuna cewa ana so ka zo kai kasuwanci, saboda ba da fage ma na sassauta haraji shi kan shi wannan yana jawo kasuwanci, mutum ya zo ya haddasa kasuwanci cikin wuri. Amma ya zama da cewa an takura mutum ga biyan haraji, wannan zai iya sa wasu da baƙi da sun ka shigo don su asasa kasuwanci nan za su je su ba mu wuri, ko ba haka muke so ba. Kira ga gwamnati da kuma shi His Excellency mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya shiga tsakaninmu da wannan ma'aikata ta haraji, saboda mu ba za mu ji daɗin da cewa mu zama sanadiyar gurgunta kasuwancin wannan jiha ba. Muna kira gwamnati dan Allah ta zo ta shiga tsakaninmu da wannan hukuma, saboda komi ya dawo ya daidaitu, a ci gaba da hulɗa yadda an ka saba.
Haka zalika mun tattauna da wasu daga cikin waɗanda suka faɗa cikin wannan yanayi na neman mai ruwa a jallo, wanda sun bayyana cewa ko in ce sun yi kira ga tsakanin ita kanta gwamnati da kuma 'ya'yan wannan ƙungiya na a shigo a zauna a tattauna domin fahimtar juna, domin dukkanin abin da za a yi zai ƙare ne ga su talaka.
Ya ka ji sanadiyar shiga wannan yajin aiki?
Wallahi ba mu ji daɗi ba, don ma nan mun ka dogara gare shi sai da mai ɗin, don sai da mai ɗin aka harkoki. Kun ba mai yanzu ba a iya tafiya ƙasa sai mashin. Ko kabu kabu za kawo yanzu lunkawa ma za a yi. Ko ba gaskiya ba, ana biyan ₦100, to za ka biya 200 ko 300 inda za a kai ka, saboda ƙarancin man yanzu zai koma ga 'yan black market. Daga 'yan black market sai su zai koma gare su. Ko ba gaskiya ba, in ba kuɗi gare ka ba da yawa, to ba dole ka aje mashin ɗinka. Kaga duk wata sana'a taka kaga babu ta.
To wani kira za ka yi tsakanin ita gwamnati da su wannan ƙungiya na a sasanta domin ku dawo ku ci gaba da
Muna kira ga gwamnati don Allah su zo a zamna a kai ƙarshen wannan matsala. Talaka an ka jamawa ba wani ba. Mai kuɗi ba mu san ma ya shan mai ne ba.
Sai dai mu ga mai kuɗi ya ta yata, amma talaka aka jawo ma wannan jidali, ko ba gaskiya ba?
To muna godiya. To ga ka ka zo shan mai wannan gidan mai, ka tarar da an ruhe shi, ya ka jiya?
A gaskiya raina ya ɓaci, ban ji daɗin haka ba.
To ganin cewa wata rashin fahimta ce an ka samu tsakanin gwamnati da su ƙungiyar waɗannan masu gidajen waɗannan mai.
To.
Ya rufe waɗannan gidajen mai, kai a matsayinka na ɗan acaɓa, zai taɓa kasuwancinka?
Da ka gani gaskiya ban san dalili ba, kuma yanzu nan ma mai na kwata-kwata na 500 ne na sa ciki, kuma yanzu ya ƙare. Kwata-kwata yanzu da niyya ta yanzu dan sha ko ₦1000 in je wurin da zan je wurin hulɗata, to kuma gashi babu gidan man, daga nan ma ban san inda zan je ba.
To wani kira za ka yi ga ita gwamnatin jihar Zamfara da su waɗannan masu sana'a na a zauna a teburin sulhu a fahimci juna ta yadda za kasuwancin ku zai ci gaba?
To ni kiran da nake gare su, su duba su gani komai riga ta so ka talaka ya ƙarewa. Komai riga ta so ka talaka ya ƙarewa, kuma talakawan ga lokacin da zaɓe sun ba da goyon baya ga zaɓen su da komi haka, kaga irin haka da an kamar musu, kaga ba daɗi sun ka jiya ba.
Wanda waɗannan 'yan ƙungiya sun zagaya domin tabbatar da cewa dukkanin inda wani gidan mai yake an rufe shi a garin Gusau, wanda sun ka tabbatar da cewa daga nan za su wuce zuwa wasu ƙananan hukumomi domin tabbatar da cewa an bi wannan mataki na. Mun tuntuɓi shugaban wannan hukuma wadda ta bayyana mana cewa za ta zanta da mu, amma sai gobe idan Allah ya kai mu.